Ita rayuwa daga ƙin gaskiya, daga ƙin gaskiya ba sai ɓata ba. Idan kaga ɗan uwanka yana ba daidai ba, ai ta akai ka ja hankalinsa, ka faɗakar da shi Allah, ka aibata mutum, ka ce watsatse, ka ce menene, ka ce waye, to kai shiryayye ne. Eh, kai shiryayye ne. Ta akai ka neman wa ɗan uwanka shirya, amma ka aibata mutum, ka wulaƙanta shi, ka muzanta shi. Shi yasa ake ta shan wahala a rayuwa. Gafaran mu dai. Gafaran mu dai.
Maraba.
Allah ya mana aikin gafara.
Eh, Allah ya mana aikin gafara. Waye ne?
Ni ne Jafar ne. Maja bakin malam mai gobe da nisa.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Umar mu, ina wuni?
Lafiya.
Muna lafiya.
Lafiya.
Ya himma?
Lafiya.
Ya yara?
Lafiya.
Ya ƴan kunji kunji?
Alhamdulillah.
Ya muka gaji da wannan abu na rayuwa da ya same mu.
To gashi nan sai addu'a.
Allah ya fitar da a'i daga rogo.
Amin, amin.
Madaura. To dama kin san ita rayuwa da kike ganinta. Shi yasa ake ce kullum mutum kar ka faɗi abin da baka ji ba. Kuma kar ka faɗi abin da baka sani ba.
Wannan haka Gaskiya
Kuma kar ka ce an yi ba a yi ba. Ba don komai ba, domin ranar gobe alƙiyama harshe da kake ganin sa zai yi bayani.
Haka ne.
Eh, duk sai ya tattara duk maganganun da kai da abin da ka gani da ido da harshe, duk sai an yi shari'a.
To Allah
Eh, yasa ake son mutum ka ji alheri kuma ka faɗi alkhairi.
Haka ne.
To dama ca ne ana raye ana rayuwa. To ya kamata a riƙa amfani da rayuwa. Eh, kuma ka mori rayuwarka. Eh, to ca ne bari in zo in gaishe ki a sada zumunci.
Haka ne.
Domin kin san ni rabona da garin nan tun lokacin da muka tafi karatu Kudul Abiya. Eh, kuma daga Kudul Abiya muka tafi kuma Kudul Sharqiya. To aka nan aka tantance karatunmu, aka gane waye karatu don Allah. Eh, ba wai karatun ba, ka yi amfani da karatun da kai. To a cikin mumu 30 ɗin nan da uku. To mutum 30 kowanne sai da aka bashi man kuli-kuli mai hoton kaza a jiki mai cin lita 25 biyar. To ni kuma cikin taimakon Allah mu uku, ɗaya aka bashi ɗan bunsuru, ɗaya ɗan akuya, ɗaya kuma aka bashi tinkiya mai yaron ciki. To sai na ce to ni da shi nake takama, kuma kai kyauta da abin da kake so. Na ce to bari in zo in sada zumunci, ba don komai ba domin in miki kyauta ta alkhairi wadda za ta shiga cikin kundin tarihi, wanda ba za ku manta da ni ba, al'umma ba za ta manta da ni ba.
To.
Eh, to shine na kawo miki wannan dan bunsuru saboda shi ma rayuwa ba. Eh.
Eh, Allah sarki. Yanzu ni ka kawo wani ɗan akuya?
Kwarai kuwa.
To na gode.
Madalla.
Allah saka da alheri.
Amin Amin. Gashi wannan sai a abin nan.
To shi kenan. To.
Yau madalla. Yau tallafe. Yau madalla. Asi. In ga abincinsa.
To.
Eh, madalla.
To an gode.
Eh, tafasa ce?
To.
Eh, tafasa yar sani.
To.
Madalla. Na ce tana nan ne?
A'a, na aike ta ta kai min niƙa.
Haka ne. Eh, haka ne. Madaura. To zan iya zama in jira ta kamar sa'a 2 haka?
Eh mana, za ka iya zama.
Eh, ko awa 1 haka?
Kwarai da gaske.
Ko mintuna haka?
Eh, ko 'yan minti 5 ma za ka ganta yanzu ta dawo.
Zan iya zarafi na a nan ɗin kan ta zo?
Ba abin da ba za ka yi ba yanzu.
Da Allah na ga lokaci ya ɗan ja na sallah ne nake so a ɗan bani ruwa, zan ɗan shiga in kewaya ɗahara, zan samu ɗan abubuwa dai na abin nan.
To babu laifi.
Madaura.
Babu laifi.
Eh, madaura.
Inda ka kawo wannan ai magana.
Eh, madaura dai. Allah ka nufe mu da alkhairi. Allah ka nufe mu da alkhairi, Allah ka hane mu da sharri. Duk inda muka yi niyyar sharri, Allah ka juyar da sharrin nan ya koma alkhairi. Allah ka sa duk abin da za mu yi wa 'yan uwanmu zato mai musu zaton alkhairi Allah. Allah kar ka samu yi wa 'yan uwanmu zaton sharri. Ka zaci mutum da sharri sai ka ga. A'a, ai duk sururi ne, duk sururi ne, duk shauki ne na ƙaunar. Na gama komai. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah.
Da gaske?
Kwarai ku.
To yanzu ya aka yi?
Ai na same ta, na shigan mata da ɗan akuya.
Dan akuya?
Kwarai kuwa.
Gidanmu?
Saurayin ɗan akuya na kai. Eh, kuma cikin taimakon Allah ina ba ta karɓe shi ta bata ce in ba, bata ce in ba.
Sai ta karɓe? Kai! Ita ma dai umma.
Wallahi.
Kai? Sai ta ce maka menene?
Ai, kawai ta karɓa ta gode min, ni kuma na gode wa Allah.
Yawwa.
Tana gode min, na gode wa Allah ni kuma.
Shi yasa nake ƙara son ka kullum.
Na fi ki son ki fa.
Dan ni yanzu zan iya tafiya daga nan har mai gatar a kafa a kanki.
Allah?
Kwarai ko, daga nan in wuce mai mujiya.
Allah shi yasa nake son ka sosai.
Ai duk mai son Allah, mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba zai wafanta ba.
Gaskiya.
Na rantse da Allah, har a riƙa wai an zurfafa akan son annabi waye da waye, wallahi zaki ga bala'i da masifa da zai afka musu. Eh.
Gidanmu?
Ba gidanku ba, haba. Ba da gidanku nake ba yas. Kwaran kwatsa dubu ta afka min an ana ruwa, ba da gidanku nake ba.
To da wa kake?
Al'umma wanda duk abu na alkhairi idan zai zo, in ba gurinsu zai zo ba, an ta ya muɗi an ta cewa kaza da kaza, ai ta surutu. Ba kyau in kaga dan uwanka yana ba daidai ba, ka zaton masa alkhairi. Eh, in kai masa zaton alkhairi, wannan alkhairin sai ya zawo ya same ka. In kai masa zaton sharri, ko ba ma ko mu da ɗaya ga sharrin ya zo, in ma ya same shi, kai ma sai ya afka ma. Aya ce guda.
Ka shi yasa kullum nake ƙara son ka saboda ka iya tawakkali.
To ya zan yi? Ai mumini ne ni, kuma matafanni ni.
Yanzu dai ka ga tunda na taho a hanya na samu maka wannan, na ce zan kawo maka.
Me?
Wannan.
Wannan sai yara, mu an tsufa, an tsufa yanzu rayuwa sai dai neman lahira. Eh, sai dai neman lahira. Ba komai. Eh, soyayya a bari ce, amma mu yanzu mu sai dai neman lahira. Kwarai kuwa.
To amma dai ai soyayya muke.
Eh, wannan ba anan ba. Sai kin zama muharrama ta. Aiki kwantar da hankalinki, abu ɗaya ne yanzu ya rage mana. Yan yamu ɗiɗi, yan gutsuri tsoma.
Ai sun daina tunda na gaya wa gidanmu cewa ni kai kaɗai nake so kuma kai kaɗai zan aura.
Tunda mun shawo bakin zaren nan, kin san shi lamarin aure da arziki da neman aure, wannan akwai surati. Duk inda ka zo kana neman arziki za ka yi ta shan kushe. Haka duk inda ka zo neman aure za a riƙa ai an je an kwakulo asalinka. Eh, dole ki toye kunnen ki.
Kullum maganar da kenan a kaina wai in rabu da kai, ni kuma ya ce wallahi.
Sharri ne, sharri ne, sharri ne na mutane, sharri ne na hedan. Ai hedan.
Wai matar ka ba ka ba ta abinci.
Da
Wai ma zan zo in rame na ci katuwa zan.
Ai zance ne, rudani ne. A'a, zance ne na banza a gurin mutanen banza. Shi yasa ake son kullun ka nufi dan uwanka da alkhairi, ba a son sharri. Eh, mu je dan taka miki dan kar a ga kin daɗe a ɗauka, eh, abin.
To yau baka taho min da abun ba.
Menene?
Wannan gyaɗan nan.
A'a, maro kike so ko kuma tubur?